Bismillahir Rahmanir Rahim. Labari na kashi na 13. Haka ko aka yi. Alhaji da kanshi ya shirya ya je New Delhi ya samu gwamna. Sun yi magana ta fahimta da mai girma gwamna, inda ya ba shi haƙuri bisa abin da Nur yayi, sannan za su ɗau nauyin cikin har ta haife shi, sannan a yi musu aure don dama suna son junansu. Daga Hajiya har Alhaji kowa ya canza wa Aknan, ba mai kula ta. Dama dama ma Alhaji, amma Hajiya ta ɗau zafi. Duban Hajiya yi, sai yanzu yake jin nadama bisa hukuncin da ya yanke wa ɗan uwan nashi ya zo mai bayan bashi da wanda ya fi shi, kuma ai raya sunna yi ta hanyar auratayya, ba zina ya je yayi ba. Hajiya ke faɗin, "Aknan ta ba mu kunya Alhaji, ban taɓa tunanin za ta mana wannan sakayyan ba." Alhaji ya murmushi, "Wannan kaɗan ma kenan in dai cikin sakayyar Ubangiji ne." Ta dube shi, "Me kake nufi, Alhaji?" Na ce, "Ƙwarai na san kin gane, domin haka kika yi ta jifan yar mutane da kasafi irin na zina. Kika zuga ni nake ganin dan uwana da wannan taban, bayan na san ko giyan wake MK ya sha ba zai taba aikata zina ba. Amma lokaci guda na kau da yardar da na mishi, na daura mai laifi kike nufin Roma, ke kike nufin Ruma da wannan fatan, sai gashi ya fada akan yan mu wadda hakkinta ne yake bibiyan mu. Sai yanzu na tabbatar cewa ba laifin Aknan ba ne, face bakin fatanki da ya fada kanta. Don haka ina mai baki shawara ki yi gaggawar tuba, ki nemi gafarar Rumana, domin kin zalunci marainiyar Allah. Da dan ni yanzu haka na yi nadama, har na kira su, yanzu suna hanya zuwa Kaidi." Shiru tai tana kuka, ita kanta ta san gaskiya ya faɗa mata, domin bakin ƙudurinta akan Rumana shi ya faɗa akan Aknan. Tashi ta fice, inda tana fita Aknan ta riƙe kafafunta tana kuka take faɗin, "Momi, ku yi haƙuri, ku yafe mini. Idan ba ku yafe min ba mutuwa zan yi." Hajiya ta ɗago ta da sauri ta rungume ta, ita ma cikin kuka take faɗin, "Na yafe miki Aknan, kuma ba za ki mutu ba ki bar ni." Dukkan su suka sha kuka. Daidai lokacin sallaman MK da Rumana ya ziyarci kunnuwansu. Da gudu Diyam ta ruga ta rungume juna. Rumana dukkan suka sha kuka. Hajiya ta ƙarasa da sauri ta riƙo hannun Rumana suka shiga ciki. Ziza ganin Rumana, ganin abin take kamar a mafarki, dan gani tai Hajiya da Akran kai hadda Alhaji suna ta neman gafarar su. Da gudu ta shige ɗaki ta sa kuka inda ba zai yiwu ba. Bayar shi ma sosai ya nemi gafarar dan uwan shi, inda shi ma ya yafe mishi. Rumana jin da take wata sabuwa fil. Kwana 3 tsakani, ta window ɗin ɗakin Ziza ta leƙa, inda ta hango Rumana da Mahir zaune cikin flowers, tana kwance kan faffaɗan ƙirjin shi. Ga cikinta da ya ƙara mata kyau ya bayyana. Da ganin yadda suke suna cikin farin ciki da nishaɗi, za ka fahimci abin da ke damu ba abin da ke damu a yanzu, hankalinsu a kwance yake. Hajiya da ta shigo ganin Ziza na kuka ya ta cewa, "Wai ke har yanzu?" Ta ce, "Anti, ba zan iya ba, ban zan taɓa ƙyale wannan kucakar ta ƙwace min shi ba. Wallahi sai na raba su. Ni ce matar shi, ni ce ni zai aura, da ni zai ƙara rayuwar shi." Hajiya ta ce, "Wai ke Ziza, me yasa ba kya jin magana? Na faɗa miki tunda shi baya son ki ba sai kin haƙura ba, domin duniyar nan girma gare ta, kuma Alhaji alhaki kwaikwayo ne." Ziza ta ce, "Wallahi anti, ba zan iya bari ina ganin wata ta raba ni da shi ba, ta mallake shi. Tunda ke yanzu baki so ki bar ni, zan yi aiki ni kaɗai." Hajiya ta ce, "Ni ba wai ke ba ne bana so, gaskiya ne na gane. Ni rashin son gaskiyar ki ne bana so." Ziza ta yi kwafa. A ranar Ziza ta haɗa kayanta ta bar gidan Hajiya Asma'u ta koma Katsina mahaifarta.
A yau ne Abba da Mairo suka dira a garin Kano, inda Hajiya ta firgita ainun da ganin Alhaji. Ta ji kunan kasancewar Mairo matar shi, duk da ta firgita amma haka ta maraice ta dingi roƙon Alhaji akan ya yafe mata. Ta tuba har da kukanta saboda makirci, har da Rauda a roƙon shi yafiya da Umaima da aka sallamo ta. Allah sarki mahaifi, shi yasa aka ce ba mai shiga tsakanin 'ya'ya da iyaye, haka ba mai shiga tsakanin miji da mata. Rumana ta yi murmushi, ta yi murna sosai yadda Mairo ta faɗa mata yadda suke zaune da Hajiya Maryam. Abin ya ba wa Rumana sha'awa, hakan yasa ta matsa sai ta je, amma sam Mahi ya hana ta. Hakan yasa ta fara huci, ta fara fushi, ta daina cin abinci, kullum kuka take. Hakan yasa ya bar ta don bai san abin da zai bata mata rai, amma ba dan yana so ba. Shi da kanshi ya kai Rumana har can Kano, inda suka samu tarba mai kyau. Rigima ta sa kan ita ya barta, don haka ya tafi akan in ta sati ɗaya zai dawo Rumana zai dawo. Rumana jinta take kamar wata jinjira saboda gata. Yau tana zaune ta ci uwar ado cikin riga bubu na leshi pink, ta yi kyau sosai, ga cikinta da ya bayyana sai kyau yake kara mata. Isowar MK take jira domin yau ne zai zo ya ɗauke ta. Hajiya take sama sai Safa da Marwa take tana tunanin yadda za ta yi ta amso wani magani a gurin bokanta da za ta hallakar da Rumana. Gashi yau za ta tafi, ba ta so ta rasa damar ta ta ƙarshe, don har da bebin cikin Rumana take so ta hallakar. Ƙasa ta sauko, Rumana na ganin ta gaida ta cikin makir ta ce, "'Yata, gashi yau zaki tafi. Na so na baki wani magani tun da nake amfani da shi, amma aiko yanzu zaki iya yi ta so ki gani."
Rumana da bata kawo komai a ranta ba ta yunkura ta yi bismillah ta furta yayin tashin. Hajiya ta ce, "Ki yi hankali, kin san kin yi nauyi." Murmushi ta yi ta bayan Hajiya ta da tulelen cikinta. Suna shiga ɗakin, Hajiya ta dawo ɗauko wani buta da yake ta ƙyalli a gefen gadon ta ce, "Amsa ki shiga bathroom ki tsarki da shi maza." Hannu Rumana ta kai za ta amsa, Hajiya ta miƙo butan ya subuce ma Rumana, gaba ɗaya ruwan da ke ciki ya kware a jikin Hajiya. Ido Rumana ta ware da mamaki ganin nan da nan wasu manya-manyan kuraje sun bayyana a jikin Hajiya. Wani uban ihu Hajiya ta sa sai da ya tsorata kowa a cikin gidan. Da su Alhaji suka rugo ɗakin shi da Mairo, Rauda da kuma Umaima. Hajiya da ke ihu ta fara yayyaga kayan jikinta tana fuske naman jikinta. Ruma na gefe, kowa tambayanta abin da ya faru yake, amma ta kasa cewa komai sai kuka take. Alhaji ya nufi Hajiya da sauri wacce ta yi zumbur ta yi tumbar haihuwar uwarta har ta fara yage naman gabanta. Ihu take tana yage gaban fatanta saboda ba kaɗan take jin azabar kurajen ba. Ihu take tana faɗin mugayen abubuwan da ta aikata, tuni tsutsotsi suka fara fitowa daga gabanta. Kai tar abun ba kyan gani. Rikota Alhaji ya sa hannu ta ture shi saboda azaba. Tuni su Rauda suka fara kuka ganin mahaifiyarsu a cikin wannan hali. Tuni nadama ya ƙara shigan su. Hanyar fita ta yi da gudu, tuni tsutsotsi su mamaye jikinta. Alhaji da su Rumana suka yi gunta da gudu, amma tuni ta fice da gudu tana ihu har ta fice a gate ɗin dan gidan tana faɗin abubuwan da ta aikata masu muni wanda ba su da daɗin ji. Wata ɗaya wata dab ce ta taho da gudu ta titi, bata lura da Hajiya ba ta bi ta kanta. Tuni ta fasa kwakwalwar kanta jikinta ya rabu. Wai ya billah, wannan shine kyakkyawan makoma azzalimi. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, amin. Ko da su Alhaji da masu gadin gidan suka karisa, sun tadda mutane zagaye da ita. Cikin bakinta bakin maciji ne zagaye da barin gangar jikinta na hagu. An yi juyin duniya ya tafi yaƙi, sai can kuma ya tafi, sai can kuma ya tafi. Da ƙyar aka tattara namanta aka sallace ta aka kai ta makwancinta, inda ana saka ta aka ga bakin maciji nan ya dawo ya kwanta a gefenta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan da suka iya haka suka rufe ta, wannan bakin macijin suka tafi suka barta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa ake so mu dinga aikata aikin alkhairi a rayuwa. Yanzu ina mulkin Hajiya, ina isa, duk ba su an tafi an barta, daga ita sai aikinta sai abin da ta shuka. Ƴaƴan uwana, mu daure mu riƙa aikata alkhairi ko dan gobe mu. Ko da MK iso ya tara ana sallar jana'iza, wanda ya bi su aka yi. Ruma da kosai kuka take ta kasa cewa komai. Abu ɗaya take tunani yanzu, Hajiya ita ta so wannan abu ya faru da ita, sai gashi ya koma kanta, amma sai dai ta san ta yafe mata. Yanzu addu'a kawai za ta dinga mata. Alhaji ma a nashi ɓangaren ya yafe mata, sai dai ya ta nema mata gafara a gurin Ubangiji. Mai da su Umaima sai kuka suke suna mata addu'a. Kashe gari Mahir ya ɗauki Rumana suka koma Abuja, inda take faɗa mishi yadda abubuwan suka faru wanda ta kasa faɗa wa kowa. Shi ma ya ƙara jinjina abin tare da yi wa Hajiya fatan dacewa. Mutuwan Hajiya Maryam ya girgiza Hajiya Asma'u, ya shige ta sosai, ta ƙara shiga taitayinta. Cikin wani yanayi take faɗin, "Baby boy, ka yi min a hankali, zafi yake." Hannunta na ƙasa bayarta. Tana shiga ɗakin da ta zube saman gado ta rasa inda za ta sa kanta. Ya taɓo mata amma ya bar ta, wannan ai mugunta ne. Hannu ta kai kanta. Zaune ta same shi gefen gado, da alama ya daɗe a gurin. Ƙarisawa ta shige cikin blanket domin ba ta son ganin shi, domin har yanzu bata manta abin da ya mata ba. "Wife, me ya faru jikinki yayi zafi sosai?" Cikin kuka ta ce, "Ina ta roƙonka ka sa min kakiya amma kana bin wulakanci don kaga ana son abu ko." Ta sa kuka. Ido ya bi ta da shi, duk tausayinta ya kama shi, sai ya ji bai kyauta ba abin da ya mata. Bebin nashi gashi ya sa ta kuka, ya sakar mata da zazzaɓi, wanda shi ma daurewa kawai yake, amma shi ma a matuƙar buƙace yake. Hannu ya kai goshinta ya gyara mata sumarta da ta zubo a gaban kanta, tana ɗigar da ruwa tana neman rufe mata ido. Hannu ya sa a kan mirror ya janyo pink band ya kawo sumarta ya kame shi, wanda ya kwanta akan gadon bayanta. Ita dai kuka take sosai. Hannu ya sa ya kwance towel ɗin da ke jikinta. Sakin ta yi tare da dubanta, "Ki yi haƙuri, zan bar ki ne saboda kin ce baki so, ni kuma ba zan taɓa miki wani abin da baki so ba, amma ina tsananin buƙatar ki, abu na yake min zafi." Tausayin mijinta ne ya kama ta, ta tashi da sauri ta bi bayan shi. Kan jikin shi ta faɗa, "Baby boy, ka yi haƙuri, ka yafe min dan Allah." Ta turo baki, bai ankara ba. Shar sai hawaye a idonta. Ta bi MK da shi ganin yana hawaye sosai. Cikin ƙarfin hali ta ce, "Baby boy, hawayen na menene? Baby, wallahi bana gajiya da ke, kina dauriya da ni." Bakinta ta kai. Sun ɗau lokaci a wannan yanayin kafin ya fara magana.
Ni ba raguwa bace, zan iya jure komai a kanka. Sun jima suna abu ɗaya, daga baya dai sai dai in ce muku asuba ta gari. Sai da suka yi kusan round 5 sannan ya ɗauki ta zuwa toilet. Cikin jacuzzi ya saka ta ya shiga shi ya mata wanka janaba da na sabulu, sannan ya nashi, sannan suka fito suka shirya suka wuce asibiti awo. Dai hotel suka biya suka yi odan abinci, daga nan suka wuce gida. Kwance take kan ƙirjin shi yana shafa cikin da ya ce, "Hubbi, ni ko na kusa na haihu, na ga ijiyar da kamun bata rai." "Ai baby nan ya sha yawo gaskiya, kin yawo da shi ba ƙarya, ke ce nan ke ce can, dan kin ga ina son ki sosai kuma bana son fushin ki." Ta yi murmushi, ai yana motsi. Yayi saurin ai yana motsi. Yayi saurin cewa, ba da baya motsi da tuni mun je asibiti ai. Allah ya sa ki haifi quadruplet. Rufe baki tai tana dariya, tab ba zan iya ba, har yan huɗu, ƙuguna ƙarami ne. Hannu ya kai yana shafa ƙugunta cikin raɗa ya ce, "Ƙarami ne amma ya iya ɗauke min." Ta turo baki, ai kai ne ka ƙara buɗa shi. Dariya ya, "Alright, taso mu je mu yi alwalar bacci." Ya turo baki a shagwaɓe, ni sanyi nake ce zo mu je sai ki using da warm water. Ta ƙara shagwaɓewa, ni na gaji. Hancin ta ya kama shi sai shi ɗin yana so ya sa miki kasala ko yar ko baby yar kuwa? Eh kuwa tai, wayyo hanci na. Ya ce, eh ko ba haka ba ne? Ta murguɗa baki, ba wani ba kai ba ne tun safe kake bani ciwon kai. Murmushi kawai ya shige bayan saboda ya san rigima take nema. Ko da ya fito ya tarar har ta yi bacci, da haka ya mata addu'a tare da yi mata sai da safe. Kwanciya ita kuma ta fice, shi kuma ya fice ya nufi studio din shi nan tankamemen gidan shi. Gudu take sosai cikin duhun dare yayin da wani mugun halitta ke bin ta baya yana tashi sakamakon fiffiken da yake da shi. Gudu take bata san inda ta nufa ba, gida ba gida gaba ba gida baya. Kutsa kai take cikin dajin da yake bakin baƙiƙƙirin. Bata ankara ba ta ganta a gaban wasu mugayen halittu inda suke sanye da baƙaƙen kaya, idan su jajaye yana fidda jini. Faɗuwa ta a gaban su tana ihu, wannan sunan Mahir kawai take faɗi akan ya taimake ta. Wannan halitta da yake binta ya sauko ƙasa, sai lokacin ta ƙara tsorata, ashe wani baƙin aljani ne mai jikin jaki da fiffike, fuskar shi abin tsoro ne dan ko jajayen haƙoran shi ka kalla ya isa ya sa ka suma. Kusa da ita ya ƙaraso, kuka take sosai tana tambayar me ta musu. Wani dariya yayi sai da gaba ɗaya dajin ya kama wa'innan aljanun da ke zagaye da Rumana su ma suka sa dariya. Kuka take sosai. Hannun shi mai ban tsoro ya ɗaura a tulelen cikinta, hannu ya tura a cikin, sai gani ta ya zaro jariri yana ta tsala ihu. Kuka take tana roƙon shi akan ya bata yaron ta da yake ta kuka, amma ina bai ji ba. Juyawa ya tashi sama da wannan yaron da yake ta tsala ihu, suka barta a wannan su kuma suka barta a wannan duhun dajin. A firgice ta farka tare da yaye blanket ɗin da ta rufa da shi tana karanto addu'a. Hannu ta sa ta laluba lamp ɗin gefen gadon ta kunna. Firgici ne ya bayyana a idonta da jikinta ganin ba cikin jikinta. Da sauri ta tashi a firgice ta duba toilet ɗin, bata ga Mahir ba a gefen, bata ga Mahir a gefenta ba. Ganin ba shi yasa ta fita waje da gudu cikin kuka. Yana zaune a falo yana rubuta wani waƙa. A firgice ya tashi, "Baby, kin haihu ne?" Fadawa jikin shi ta sa kuka mai ƙarfi, ban ga cikin ba. A firgice ya dago, me yake nufi da baki ga ciki ba? Cikin kuka ce, wallahi ban gani ba. Ya ce, to garin yaya? A firgice ce, mafarki ne. Bata rufe baki ba ya ja ta ciki yana faɗin, zo mu duba ko haihuwa kika a cikin bacci, amma it is possible a ce kin kwanta da ciki kin tashi bashi. Ko ina Mahir ya duba, ya yi Bashir ya duba bayi, ya leƙa kasan bed wai ko ta ɓoye tana tunan shi. Ya buɗe wardrobe ya duba. Janyo shi tayi tana faɗin, ba yanda za a yi ciki ya ɓoye mijina, ka tsaya ka saurare ni, ina ga aljanu ne suka sace min cikin nan. Ko ina Mahir ya duba, ya yi Bashir ya duba, ba inda bai duba ba amma bai gan shi ba. Duban ta yi a razane ta daga kai cikin kuka, wallahi mijina da gaske nake, saboda na yi mafarki tun sun sace min yaro a ciki na yana ta kuka suka tafi da shi. Hannu MK ya sa ya tarbe kanshi tare da faɗin, ya salam. Cikin kuka take faɗin, yanzu ya za mu ka faɗa min duk laifina ne, ni ce na ja da ban yi alwala ba da zan kwanta da ba su samu damar sace min ciki ba. Kuka take tana maganganu kamar zararra. Hakan ya sa ya riko ta, ki daina faɗin haka baby, haka Allah ya kaddara, yanzu dole mu koma gurin malam da ya taimaka mana tun farko. Ta ce, to mu tafi yanzu. Ya duba agogo, 4 da dare, ya ce, ki bari a yi sallah. Ta sa kuka, ita a tafi a yanzu. Ba shiri suka kama hanya. Tun dare malam ke saukan Alkur'ani yana ruqiya, amma da yake aljanin na da taurin kai ya ki bayyana, sai da malam ya fara gayyatar manyan manyan malamai suka ce za su kawo mishi aljani duguzu. Duban su Mahi ya ce, ka yi haƙuri, zan sa shi ya bayyana a jikin matarka saboda ka ji yadda za mu yi da shi. Kankama MK ta ƙarasa kuka. MK da sauri ya ce, malam, me zai hana ya bayyana a jikina? Malam ya ce, a'a, a jikinta nake so saboda cikin.
A jikinta yake. Kuka take tana bubbuga Mahir, kawai sai gani yayi ta baje a gurin a firgice. MK ya hau taɓa ta yana kiran sunanta, sai ganin ta yi sama da shi ta shaƙe shi ta sake shi a ƙasa. Da sauri ya tashi yana kallon yadda ta zama zakanya gaba ɗaya ta saki yalayalan gashin ta ya zubo a fuskarta. Malam ne ba aljanin umarni domin aljanun suna tsoron Malam Hassan dan yana riko da addinin Allah, akan ya natsu ya koma ya zauna. Malam ya jinjina kai ya ce, "Duguzu, Duguzu, ka ƙara bari mun ƙara haɗuwa ko? To muddin ka ƙara bari muka haɗu a karo na gaba sai na saka ka a kurkuku. Ka san na san ka sosai, kai ma ka san ni, ka san me zan iya. Dan haka ba na son jin komai, kawai ka faɗa min me yasa ka ɗauki mata jinjirin cikinta." Cikin wata irin hargitsatsiyar murya aljani Duguzu ya ce, "Ni ma aiki aka bani, wata ce ta sa ni akan na hallakar da Rumana da abin da ke cikinta. Sai da na haɗu da ita na fahimci tana tare da kariyar Ubangiji saboda ba ta rabo da bautan Ubangiji. Na da ina bakonta, sai jiya da ta yi kuskure na samu damar ɗauke cikin, domin ita ba abin da zan iya mata." Shiru Mahir yana nazari. Allah sarki, Rumana na haɗuwa da jarabawa masu yawa a rayuwarta. Malam ya ce, "To waye saka ka aikin?" Dariya aljanin yayi mai kama da kuka. "Wannan baya cikin aiki na, butulci kai ma ka sani." Malam ya ce, "To yanzu abin da nake so da kai shine ka maida mata da cikinta ba tare da wani abu ya samu baiwar Allah nan ba ko yaron da ke cikinta ba, kuma ka yi nisa da su, kada ka sake ko raɓin su." Shiru ya can ya ce, "Malam, akwai girmamawa tsakaninmu kuma ina jin kunyan ka, kai ma ka sani, amma da ba don kai ba, ba wanda ya isa ya sa ni." Wani bakin hayaki ne ya hau fita daga cikin Rumana har ya gama fita firgit ta dawo ga cikinta a jikinta. Da sauri Mahir ya rungume ta yana lallashin ta yana gode wa Allah. Kuka take sosai sosai. Malam ya ƙara musu faɗa game da riko da addu'o'i sosai, suka mashi godiya dan MK bai san da wani baki zai yi amfani wajen gode wa malam ba. Tun daga wannan ranar ko da wasa Rumana bata ƙara sake sake da addu'a ko ibada ba, haka shi ma MK. Bayan wata 2 sosai cikinta ya tsufa dan yanzu ba ta iya komai, ta kumbura sosai kuma cikin na bata wahala. Sajna ce ta cike komai. MK na matuƙar tausayin ta dan yanzu ko fita bai cika yi ba. Cikin baccin shi ya ji kaman kuka, da sauri ya tashi zaune ya ga Rumana na bubbuga shi, jini sosai ke zuba a jikinta sai kuka take. Da sauri ba shiri ya zo da jallabiya ya cicciɓe ta yi waje da ita. Bayan mota ya sa ta yi shiga ya ja da gudu, mai gadi ya buɗe mashi gate ya fice da gudu. Central Hospital da ke Abuja ya fakin a hanzarce. Nurses ɗinsu masu dutin dare suka yi gunsu, motan ya buɗe suka kwashe ta yi ciki. Zuwa lokacin ta daina koda numfashi, ta suma. Mahir da yake a firgice yana ƙoƙarin shiga ward ɗin da aka shigar da ita. Likitan ya saurin tare shi, "Yallaɓai, please ka yi haƙuri, yanzu za ta haihu insha Allah." Cikin harshen Turanci doctor ɗin ya yi magana domin bai cika jin Hausa ba. Gefe ya koma yana ta fama yana ta Safa da Marwa tun wurin 3 na dare yake har 4 bai fito ba. Can wuraren 5 har an fara kiraye kiraye sallah asuba aka turo ƙofar. Da sauri ya sha gaban doctor yana tambayan ta haihu. Doctor Indiana ya yi jin kafin ya fara magana cikin harshen Turanci, "Bata haihu ba oga, maybe sai an mata CS domin tana shan wahala sosai." Mahir ya saurin cewa, "Please doctor, a taimaka a ceci rayuwarta." Dr. Indiana ya ce, "Okay, mu je ka sa hannu sai a shiga da ita theater operation room." Ba musu ya bi bayan Dr. Indiana ya je ya saka hannu ya cike file akan operation da za a mata tare da biyan komai. A take a gurin aka bashi receipt da sauransu. Da ƙyar ya daure ya alwala ya nufi masallacin da ke asibitin don yin sallah. Lokacin aka saka mata kayan aiki aka fito da ita aka yi operation theater room da ita. Duk ta bi ta galabaita, nishi take mai ƙarfi, ta kasa koda kuka. Sunan Ubangiji da sunan Mahir kawai take ambata, zuciyarta cike da tunaninta. Haka yayi sallah, addu'a yi mata sosai akan Allah ya sauke ta lafiya. Kasa zama yi a masallacin ya koma cikin asibiti ya tsaye a ƙofar ward din har lokacin ya kasa faɗa wa kowa halin da Rumana take ciki sai around 12 a.m. Sannan doctor ya fito yake shaida mishi sun yi tiyata sun ciro mata baby boy, amma ita tana cikin mawuyacin hali, baby kuma yana lafiya. Addu'a sosai MK yi mata, zuwa lokacin ya kasa daurewa sai da ya zubar mata da hawaye saboda tausayinta. Sai lokacin ya ɗaga waya yake faɗa wasu Hajiya da su Haji da su Mairo da su Diyab. Hajiya Asma'u ce akan ta, ita ke jinyar Ruma da bata iya komai, tana kwance ta ci bakar wuya domin an samu matsala an yi ɗinki amma ya buɗe ta ciki, da haka ko da ta tashi ba za ta dinga komai ba. Baby ko yana nan bulbul abin shi kyakkyawa sak balaraban baban shi, ana ba shi lafiyayyen madara yana sha. Mahir yana matuƙar tausaya wa Rumana, kai ba ma shi ba, kowa ma ya ga halin da take ciki sai ya tausaya mata. Tana kwance ba ta motsi sai numfashi da take yi wanda aka sa mata oxygen bai ma shiga inda take ba, mai shiga inda take sai Hajiya, sauran ko sai dai su ganta ta glass, hatta MK domin in ya shiga baya daurewa, haka zai kankame ta, hakan yasa aka hana shi shiga. Ba wanda ke.
Ba wanda zai ganta ya ce bai tausaya mata ba, domin tana jin jiki ainun. Har ran suna tana kwance rai hannun Allah. Hakan yasa ba a yi wani taron suna ba. Raɗin suna kawai aka yi, inda yaro ya ji sunan Abban Rumana, wato Aliyu Haidar. Abban Rumana ma kanshi ya zo ya ga diyar tashi da takwaran nashi, ya tausaya mata ainun, inda Haidar ya sha kyaututtuka sosai.